Eh?
صراط الذين أنعم الله عليهم.
To, 81 ko? To. Da. To. أهل السنة والجماعة أنه الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم دين والسجد والشكر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Safar, wata na biyu daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan wato siratullahi, hanyar Allah, as-siratul mustaqim, hanya wanda yake miƙaƙe. Muka ce ahlus sunna wal jama'a ba su karkata daga wannan as-siratul mustaqim, shi a hanyar su. Menene? Shine abinda manzannin Allah sun ka zo da shi. Kenan abinda manzannin Allah suka zo da shi shine as-siratul mustaqim. Sannan ahlus sunna duk inda suke ba su karkacewa daga gare shi, suna akan shi, bisa gare shi suke tahiya. Wannan as-siratul mustaqim ita ce hanyar Allah. Me yasa take hanyar Allah? Saboda Allah shi ya azata ga bayan shi mu'minai. Sannan kuma abu na biyu, wanda ya bi ta tana sadar da shi zuwa ga Allah. Sannan ita ce hanyar muminai gaba ɗaya, duk ahlus sunna wal jama'a, wanda shine abin da manzannin Allah suka zo da shi. Wato abin da yasa aka ce hanyar su ta, don su ɗaya ne an mabiyanta, babu mai bin ta yin ba su ba. Don haka hanyar su ce, ba su karkacewa daga gare ta. To menene asira? Mala yace wa qawluhu siratul ladzina an'ama Allahu alaihim, cewa shine hanyar nan da Allah, hanyar waɗannan da Allah ma nema. Siratul ladzina an'ama Allahu alaihim shine hanyar nan na waɗanda Allah ya yi masu nema. Waɗanda Allah ya ma ni'ima ba su da wata hanya bayan as-siratul mustaqim, ita hanyar su. Menene abinda manzannin Allah suka zo da shi? Don haka ahlus suna gaba ɗaya ba su karkacewa da gare shi, akan shi suke tafiya.
Hiya ka qaulihi ta'ala ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu alaihim. Mala ya ce wannan yayi daidai da cewar Allah, ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙe. Siratal ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗannan da an'amta alaihim, wadda kai ma ni'ima. Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙe, hanya wanda yake sal, wanda yake shine hanyar waɗanda kai yi masu ni'ima. Kenan wato wannan ya nuna cewa wato abin da a siratul ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ma ni'ima, shine wato hanyar wato muminai, abin da manzannin Allah suka zo da shi baki ɗaya. Faman humul ladzina an'ama Allahu alaihim, to su ana Allah ma ni'ima wanda yake as-siratul mustaqim shine hanyar su, su wane ne? Siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai yi ni'ima a kansu, su wane ne? Su wane ne Allah ya ma ni'ima? Fassaraha ta'ala bi qaulihi, sai Allah ya fassara ta da cewa ta a cikin wata aya, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Allah ce wa man yuti Allah war rasula, wanda duk yayi ma Allah da'a, yin manzo Allah da'a, kwai ma Allah da'a, ya bi maganganun Allah, ya bi umarnin Allah, ya bi dokokin Allah, yayi istiqama akan shari'a. To duk mutumin da ya haka, war rasula, kuma yayi ma manzon Allah da'a, bai saba manzon Allah bayan manzon Allah biyayya. Kun ga da'ar Allah tana tafiya tare da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bambanta da'ar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya yi ma Allah da'a kuma ya yi ma manzon Allah da'a, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗannan da Allah ya yi ni'ima a kansu. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim. Wanda ya yi ma Allah da'a, ya yi ma manzon Allah da'a, wannan man labzinta na mutum guda ne, amma kuma ma'anarta ta jam'i ce. Kenan kamar ana cewa duk waɗanda suka yi ma Allah da'a da manzon Allah, to sai aka dawo fa'ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim, sai an ka dawo ga ma'anar jam'in cewa waɗannan suwa kenan? Man yuti illaha war rasula, waɗannan da suka yi ma Allah da'a kuma suka yi ma manzo Allah da'a, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ma ni'ima, suna tare da su. Kenan suna tare da su a ina? Za su zama tare da su a cikin aljanna, suna tare da su. To su wane ne waɗanda Allah ya ma ni'iman nan? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Kaga abin da Allah ya fassara wato siratal ladzina an'amta alaihim, waɗanda Allah ya ma ni'ima. Ka gani, su ne waɗanga nau'o'i guda huɗu: annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Kaga sunfohi guda huɗu. Malam ya ce ba ha'ula'i arba'atu asnafin, waɗannan nau'o'i ne guda huɗu, sun fi huɗu: annabawan Allah, siddiƙai, shahidai, salihan mutane. To kaga daraja ta farko duka wadda babu kamatta, mala ya ce awwalan annabiyuna wa hum kullu man auha Allahu ilaihim wa nabba'ahum fa huwa dakhilun fi hadhihi al-aya fa yashmalu ar-rusula li'anna kulla rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasulan. Mala ya ce na farko waɗanda adda daraja ta farko kuma waɗanda Allah ya fara faɗa a cikin wannan aya, annabiyuna, su ne annabawa, ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina. Kun ga su wane ne Allah ya fara faɗi na farko? Su ne annabawa. Kaga in kana kidan farkon wanda Allah ya ma ni'ima, to annabawa su ne farkon waɗanda Allah ya ma ni'ima. Wahum, waɗanda ake ce ma annabiyuna, Kullu man auhallahu ilaihim, duk waɗanda Allah ya ma wahayi, wa nabba'ahum, Allah ya ba su labari, ya annabtar da su. Duk waɗanda Allah ya ma wahayi, ya annabtar da su, ya mai da su annabawa, to su ne annabiyin. To idan aka ce haka, sai a ce wannan gamamme ne, fa huwa dakhilun fi hadhihi al-aya, to kaga ya shigo a cikin wannan aya. Duk wani annabi wanda Allah ya wahayi gare shi, wanda Allah ya ma annabci, to ya shigo cikin wannan aya, minan nabiyina. Don haka fa yashmalur rusula, ya ƙunshi hadda manzanni sun shige ke. Fa yashmalur rusula, ya ƙunshi manzannin Allah, annabawa. An ce annabawa, manzanni sun shigo. Saboda mi? Li'anna kulla rasulin nabiyyun, saboda duk wani manzo annabi ne. Duk wani manzo annabi ne. Eh? Sai a ce kenan annabiyu a'ammu minar rasul. Annabi ya zama a'am bisa ga rasul. Ar-rasulu akhassu minan nabi. Sai ce amma wato walaisa kullu nabiyyin rasula, amma ba kowane annabi ba yake manzo ba. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Akwai annabin da ba manzo ba ne ba, amma da an ce manzo, to duk wanda aka iya ce manzo to annabi ne. Saboda haka in za a faɗi abin da yake mahi gamewa, sai a ambaci annabawa. Amma in ana son a ambaci wanda ya zama keɓantacce, sai a ambaci manzanni. Ba kowane annabi ke shigowa ba, amma ya ambaci annabawa, to kowa zai shigo. Saboda haka aka yi amfani da lafazin da yake shine mafi gamewa, minan nabiyina, annabawa. Wa ala hadha fa yakunu nabiyuna shamilan lirusuli. To bisa ga wannan sai a ce annabawa, ya aka ce annabawa sun ƙunshi manzanni, ya ƙunshi manzannin Allah. Annabawa manzannin Allah sun shigo. Ulul azmi wa gairihim, da ulul azmi ɗin nan guda biyar, wa gairihim, ulul azmi minar rusuli. Eh? Annabi Nuhu alaihi salam ko Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulul azmi minar rusul sun shige ke cikin annabawa. In an ce annabawa, to sun shigo. In an ce annabawa, sun shigo. Da an ce annabawa, manzanni sun shigo. Ulul azmi minar rusul sun shigo. Wa shamilan aidan lin nabiyyin allazina lam yursalu, sannan kuma ya ƙunshi annabawan da ba a aiko su ba, ba manzanni na ba. Lafazin annabawa ya ƙunshi manzannin Allah, kuma ya ƙunshi ulul azmi daga cikinsu, ulul azmi na rusuli, sannan ya ƙunshi waɗanda suke su annabawa ne kawai ba manzanni ba. Wa ha'ula'i ala asnafil khalqi. To waɗannan da aka faɗa annabawa, waɗanda manzanni suka shigo ciki, ulul azmi suka shigo ciki, annabawan da ba manzanni ba suka shigo ciki, to su ne mahi ɗaukakar talikai duka. A'ala asnafil khalqi, ba wai mutane kawai ba, duk halittu, duk nau'o'in halittu, to annabawa su a gaba gare su. Kenan wannan ya nuna annabawa sun yi mala'ikun Allah. Annabawa su ne mafi hita ga duk halittu, saboda talikai aka ce gaba ɗaya, asnafil khalq. Thaniyan as-siddiquna, na biyu waɗanda suke cikin waɗanda an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ma ni'ima, na biyu su ne siddiƙai. Wane ne ake ce ma siddiq? Jam'u siddiq, jam'u siddiq ala wazni fa'il, sadiq, bisa ga awon fa'il, sigatu mubalaga, wato wannan siga ce ta mubalaga.
Wato siddiqun, jam'in siddiq. Faman huwa siddiq? Wane ne aka ce ma siddiq? Wane ne sadiq? Sadiq wane na wanda aka yi ma jam'i da siddiqun? Mala ya ce ahsanu ma yufassaru bihi siddiq qawluhu ta'ala, mahi kyan abin da aka fassara siddiqu da shi shine magana Allah, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Wato kenan wanda aka ce ma siddiqu sai ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko dai ya zama mai gaskiya, wallazi ja'a bis-sidqi, ya zo da gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya aikata gaskiya, ya ƙudurta gaskiya, ja'a bis-sidqi. Sannan wa saddaqa bihi, kuma da ya gaskanta gaskiya kuma. Kaga shi yayi gaskiya kuma ya gaskanta gaskiya. Kaga wanda aka nan shi aka ce masa siddiq. Kaga akwai mubalaga, ya kai matuƙa ga gaskiya don ya yi gaskiya kuma ya gaskanta gaskiya, shi aka ce masa siddiq. Qala ta'ala, Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiqun. Wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani billahi da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su ne siddiƙai. Ka gani, sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da manzannin Allah, waɗannan su ne ake ce masu siddiƙai. Kaga kenan wallazi ja'a bis-sidqi, kaga yin gaskiya, yin imani da Allah, yin imani da manzon Allah yana cikin abubuwa na gaskiya waɗanda yake wajibi a samu mumini da su. Sannan wato kuma an samu gaskantawa gare shi. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Faman haqqaqal imana, ashe duk wanda ya tabbatar da imani, wallazina amanu billahi wa rusulihi, duk wanda ya tabbatar da imani, imani ne ya zama tabbatacce na gaskiya. Ashe kenan duk wanda aka ce masa Siddiq, tabbas imani ne ya tabbata. To shi ko imani, wala yatimmu tahqiqul imani, cika imani bai cika, tabbata imani bai cika illa bisidqi, sai da gaskiya, sai da gaskiya. As-sidqu wajen magana zai faɗi abin da a gaskiya, ba zai ƙarya ba. As-sidqu wajen aiki zai aikata abin da a gaskiya, ba abin da a ƙarya ba. As-sidqu wajen itiqadi yana da ikhlasi, ba zai kudurta abin da ba daidai ba. Saboda haka mala ya ce wala yatimmu tahqiqul imani illa bis-sidqi, tabbatar imani bai cika sai da gaskiya, wa tasdiq kuma sai da gaskantawa. Sannan shi yasa aka ce wato wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, ya zo da gaskiya kuma ya gaskanta gaskiya. Ma'ana ya faɗi gaskiya, ya aikata gaskiya, ya ƙudurta gaskiya, sannan kuma ya gaskanta gaskiya. To wannan shine siddiqi. Siddiqi kenan, ya aikata gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya ƙudurta gaskiya, ya yi ikhlasi, sannan kuma ya gaskanta duk abin da a gaskiya, wato yana da ikhlasi. To malam ya ce fa huwa siddiq, fa huwa siddiq wa tasdiq, wato illa bis-sidqi wa tasdiq fa huwa siddiq, fa huwa siddiq. Wannan shi aka ce masa siddiq. Wane ne aka ce masa siddiq kenan? Wanda yayi gaskiya a maganar shi, yayi gaskiya a aikin shi, yayi gaskiya ga itiqadin shi, sannan ya gaskanta duk abin da a gaskiya. Wannan shi aka ce masa siddiq. Kaga kenan cewa da Allah ya yi minan nabiyyi na wasiddiqin, annabawa, manzanni, ulul azmi minar rusuli, annabawan da ba manzanni ba su ne na farko. Na biyu su ne siddiƙai. Wane ne siddiq? Shine wanda ya aikata gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya ƙudurta gaskiya, sannan ya yi imani da gaskiya, ya gaskanta gaskiya. Wannan shine karo na biyu, shine kashi na biyu.
Shi a mataki na biyu cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima. Ashe kaga kenan, wato in Allah ya sanya ka, in Allah yana son ka, sai ya maka ni'ima babba. Ita dai waccan ni'imar ta farko ita ba a samun ta, waɗanda aka yi ma ita shikenan sun tsere. Ba abin da za ka yi a mai da kai annabi ko a mai da kai manzo, ko annabi ko manzo ko ba ulul azmi ba, wannan daraja sun tsere da ita. Amma siddiqi fa, in Allah ya so sai mai da kai siddiq, ya sa ka ka zama mai faɗar gaskiya, baka ƙarya. Duk abin da ka faɗi tabbas haka yake. Sannan baka aikata ƙarya, duk abin da za ka aikata wanda ya daidai da shari'a ne. Sai bisa ga kure a halin mutum na ba ma'asumi ba irin annabawa ba. Sai kuma kasancewa ka duk inda abin da a gaskiya yake za ka gaskanta shi, za ka yarda da shi, za ka gaskanta Allah, za ka gaskanta manzannin Allah, za ka gaskanta yinin lahira, za ka gaskantar da sirati, za ka gaskantar da duk abin da yake wajibi a gaskanta. Wa saddaqa bihi, wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi. Ya yi gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya ƙudurce gaskiya, sannan kuma ya gaskanta gaskiya. In ka zama haka nan, to ka zama siddiq. Siddiq kenan, kana mai daraja ta biyu cikin darajoji. Daraja ta farko ta annabawa, baka kai ga wannan ba, ba ka kai gare shi. Amma in ka zama siddiqi, ka samu daraja ta biyu cikin darajoji maɗaukaka, cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima, wadda a ƙolin ni'ima, to ka samu mataki na biyu. In kana so ka shigo cikin siddiqi ne, za ka shigo. Allah taimake ka sai ka shigo. Ka tsare harshenka, ba ka waɗin komi in ba gaskiya ba. Duk yadda al'amari ya rikice, ba ka waɗi sai gaskiya. Duk yadda an kai ko, gaskiya ɗaya za ka faɗi, ko da ko za ta kai ga rayuwarka. Gaskiya, faɗi gaskiya da harshenka. Sannan aikin da za ka yi, aikin gaskiya za ka yi, ba ka aikin rashin gaskiya. Kowa bai sa ka ka aikata abin da ba daidai ba. Komi ba abin da zai sa ka kai ba daidai ba, gaskiya za ka aikata. Sannan abin da za ka yi itiƙadi, ikhlasi, abubuwanka don Allah kawai, kana mai ikhlasi. An samu wannan kenan, ka zo da gaskiya. Wallazi ja'a bisidqi, ka zo da gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya, ka ƙudurce gaskiya, kana mai ikhlas. Sannan kuma ka yi imani, wa saddaqa bihi, duk abin da an wajibi a gaskanta, to ka gaskanta. Ka zama siddiqi kenan. Don haka duk wanda ka son ya zama siddiq, to abin da zai yi kenan, sai ka zama siddiq. Ka samu daraja ta biyu cikin darajoji, cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima, to ka samu ainihin daraja ta biyu. Ta annabawa ita ba za ka kai gare ta ba, amma ka samu wannan. Allazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya kuma mi, kuma ya ainihin gaskanta abin da a gaskiya, shi ya aikata gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya ƙudurce gaskiya, sannan kuma ya gaskantar da abin da a gaskiya. Saniya. To malam ya ce, wato as-sidqu fil aqidati, abin da a gaskiya ga abin da ya shahi aqida. Don abu na farko wanda ake neman ka zama mai gaskiya gare shi shine aqidarka. To menene gaskiya ga aqida? Bil ikhlasi, ka zama ikhlasi, kana tsarkake ibada ga Allah. Sannan komi naka bi ikhlasi kake, kana nuhin Allah da shi. Duk abin da zaka yi gada Allah mana waƙa. Wa huwa as'abu ma yakunu ala al-mar'i, hatta qala ba'du salafi rahimahullahu: ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadatuha ala al-ikhlas. Mala ya ce wannan wato ikhlasi din, wa huwa as'abu ma yakunu ala al-mar'i, shi yake komai wuya ga mutum. In ana lisa abubuwa masu wuya, to babu kamar ikhlas. Ya zan duk abin da haka don Allah haka ne, to wannan abu ne mai wuya, sai in Allah ya taimake ka. As'abu ma yakunu shine mafi wuyar abin da ke kasancewa.
Alal mar'i, akan mutum, saboda abubuwa da suke hizgan mutum yawa gare su. Akwai abubuwa masu hizgar mutum su karkatar da shi daga ikhlasi masu yawa. Hatta qala ba'du salafi, har wani daga cikin salaf yake cewa, rahimahullahu, Allah mai rahama, ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadataha ala al-ikhlas. Yace babu wani abu da nika yaƙuwar raina akan shi, kullun cikin yaƙuwar raina nake akan shi, kamar yadda nika yaƙuwar raina akan ikhlasi, in ga na azata dai akan ikhlasi. Jihadi ne babba, kai ƙoƙarin zama mai ikhlasi. Ko da wani abu na so ya karkatar da kai daga ikhlasi, kai ƙoƙari ka dawo ga ikhlasi din. Wannan yaƙuwar rai ne. Ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadataha ala al-ikhlas. Ban taɓa yaƙuwar rayuwata akan wani abu ba kamar yadda nika yaƙuwar rayuwata in azata akan ikhlas. Fala budda min as-sidqi. Don haka dole a samu gaskiya fil maqsadi, manufarka. In kayi aiki, me an manufarka gare shi? Kayi sallah, kayi azumi, kayi hajji, kayi karatu, kayi wa'azi, kayi mi, kayi mi. To dole fa ana buƙatar ya zan kana da ikhlasi gare su. Dole ne. Fala budda min as-sidqi fil qasdi, fil maqsadi. Ya zan kana da manufa, kana da gaskiya, manufarka ya zan ta Allah ce. Komi kai yi na addini, manufarka ta zan ta Allah. Wa huwa al-aqida, wato shine aqida, wal ikhlasu lillahi azza wa jalla. Aqidarka ta zan tsirada, sannan kuma kana mai ikhlasi ga Allah azza wa jalla. Wannan shine abu na farko. An gane ko? Wala budda min as-sidqi fil qasdi ko fil maqsadi, wa huwa al-aqida wal ikhlas lillahi azza wa jalla. As-sidqu fil maqal. Sannan bayan an samu ikhlasi gare ka ga aqidarka, lahiya lau take, kana da ikhlasi, baka nuhin aikin ka da kowa in ba Allah ba. Duk abin da za ka yi, Allah ka nuhi da shi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komi don Allah. Sallah, menene, yanke yanke, ibadodi, duk komi, rayuwa gaba ɗai ta Allah, kana nuhin Allah da ita. To bayan wannan kuma a samu as-sidqu fil maqali, kana da gaskiya wajen magana, baka ƙarya. To ka dubi yadda ƙarya ta zama malamai kamar shan ruwa. Mallami ka hawa minbari ya keta ƙarya, kuma ya san ƙarya ta yake yi, kuma ƙarya nan da cika duniya, wanda wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Babu ƙaryar da ta zama musiba kamar ƙaryar malami, don in Allah ɗaya san inda ta kai. Kowa na yin ƙarya a share ta nan, amma mallami in yayi ƙarya duniya sai ta jiya. Saboda haka gaskiya ga magana, ya zan la ya ƙulu illa ma tabaqal waqi'a, bai faɗin komi sai abin da yake abin haka yake. Bai faɗin komi sai abin da yake haka nan yake. Wanda ya faɗan haka nan ne. In ya ce an yi kaza, to an yi kaza. In ya ce ba a yi kaza ba, bakin sani ne haka yake, ba a yi kazan ba. In wani ya san an yi, shi ya ce ba a yi ba, to shi bakin sani ne ya faɗi, bai ƙarya ba. Wanda ya san abin to ya tsere mai ga ilimin wannan abin. Amma dai ya kasance abin nan da zai faɗi haka yake, bakin fahimtar ce. Don haka bai faɗin komi, wala ya ƙulu, la ya ƙulu illa ma tabaqal waqi'a, bai faɗin komi sai abin da yake haka yake, abin da ya abku shi zai faɗa. Sawa'an ala nafsihi aw ala ghairihi, sawa'an ala nafsihi aw ala ghairihi, ga kanshi ne ko ga wani shi. Abin ko zai zama akan kanshi, ya zan shi abai da gaskiya, amma sai shi faɗi gaskiya. In ya faɗi abin ciki ne ya ta yi, amma kuma ya faɗi. Sawa'an ala nafsihi, ko da akan kanshi ne, laihin ga kai ne yake, kuma ya faɗi ga kai ne yake, shi yayi kaza. Sawa'an ala nafsihi. Kun san akwai wuya ko? Eh, sawa'an ala nafsihi aw ala ghairihi, ko kuma wani shi. Daɗa duk wanda yaka son wannan ɗin, Wanda zai faɗi magana akan shi, to dole ya kasance gaskiya zai faɗa. Duk da ya so ne. Fa huwa qa'imun bil qist ala nafsihi wa ala ghairihi, abihi wa ummihi wa akhihi wa ukhtihi. Ya zan mai tsayuwa da adalci ga kai ne, ko shi abbai da gaskiya zai faɗi bai da gaskiya. Ala nafsihi, bil qist ala nafsihi, ya tsayu da adalci ga kai ne, ya faɗi gaskiya akan kanshi, wa ala ghairihi, kuma ya yi adalci bisa ga wani shi. In duk wanda ya kason wannan din, ya yi adalci a kai ne, abihi wa ummihi wa akhihi wa ukhtihi. Uba ne ne wanda ya haye shi, ko uwa ta ce, ko ɗan uwan shi ne, wan shi ko ƙanin shi, ko ƴar uwar shi ce ya ci ko ƙanin shi, ya dai faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. To wannan shi as-sidqu fil maqal, as-sidqu fil maqali, akan kowa zai faɗi gaskiya, ko da akai ne ta biyo, ko akai ne ta biyo zai faɗi, ko akan baba ne gaskiya ta biyo zai faɗi, ko akan innatai zai faɗi, ko akan wa ne ko ƙane ne ko yatai ko ƙanwatai zai faɗi, bale aboki ne, bale makwabcin shi, kai ne, uwa tai, uba ne, ɗa ne, ɗan uwa ne, wa ne ko ƙane ne, ya tai ko ƙano shi, shina faɗin gaskiya a kansu, su abba su da gaskiya, kuma zai zo ya faɗi gaskiya. As-sidqu fil maqali kenan, gaskiya kenan wajen magana. Sannan as-sidqu fil fi'ali, bayan gaskiya ga magana kuma a samu gaskiya ga aiki. Menene as-sidqu fil fi'ali? Wa hiya an takuna af'aluhu mutabaqatan lima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Shine ayyukan shi su kasance suna masu muɗabaka ga abin da annabi ya zo da shi, yana biye da abin da annabi ya zo da shi. Kaga yana da as-sidqu fil fi'al. In dai yana ɗabbaƙawa, ƙoƙarin ɗabbaƙa abin da annabi ya zo da shi, to shikenan ya zama mai as-sidqu fil fi'ali, ya zama mai gaskiya a cikin ayyuka. Ba dai duk abin da annabi ya zo da shi ba wanda ya sani yana ƙoƙari ya ɗabbaƙa shi, to shikenan ya zama mai gaskiya ga aiki. As-sidqu fil fi'ali kenan. Wa hiya an takuna af'aluhu mutabaqatan lima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Shine wato ayyukan shi su kasance masu muɗabaka, an takuna af'aluhu mutabaqatan, ayyuka ne su zama masu muɗabaka gami lima jaa bihi annabi, suna muɗabaka da abin da annabi ya zo da shi. Ya zan mai mi, ya zan mai as-sidqu fil fi'ali, mai gaskiya ga ayyuka kenan, aikin shi gaskiya. Wa min sidqil fi'ali an takuna nabi'atan an ikhlas. Kuma yana daga cikin gaskiya ayyuka, ayyukan shi su kasance masu ɓuɓɓugowa, nabi'atan, suna masu ɓuɓɓugowa, an ikhlasin, bisa ga ikhlasi, da ikhlasi suke hitowa. Magana da zai yi, duk wani aiki da zai yi, ya kasance da ikhlasi zai yin shi, don Allah kawai zai yi, ba don komi ba, ba don yabon mutane ba, ba don tsoron zagin mutane ba, a'a, nabi'atan an ikhlasin, bisa ga ikhlasi, ta ɓuɓɓugo bisa ga ikhlasi. Wannan yana daga cikin gaskiya ayyuka. Wa min sidqil fi'al an takuna nabi'atan an ikhlas. Yana cikin gaskiya ayyuka, ayyuka su zama masu ɓuɓɓugowa bisa ga ikhlasi. Fa in lam takun nabi'atan an ikhlasin, in ayyuka ne ba su zama suna masu ɓuɓɓugowa bisa ga ikhlasi ba, lam takun sadiqatan, ayyuka ne ba su zama gaskiya ba, bai zama mai gaskiya ayyuka ba. An gane ko? Muddin ayyuka ne ba bisa ga ikhlasi suke hitowa ba, to lam takun sadiqa, ayyukan shi ba su zama gaskiya ba. Bai da sidiqul fi'ali, as-sidiqu fil fi'ali bai da su.
Li'anna fi'lahu yukhalifu qawlahu, saboda maganar shi daban, aikin shi daban. Maganar shi yana mai saba ma aiki ne. Fasiddiqu idan, kenan wanda aka ce ma siddiqu, abin da muke so mu san wane ne as-siddiqu. To kenan wanda as-siddiqu man sadaqa fi ma'ataqadihi wa ikhlasihi wa iradatihi wa fi maqalihi wa fi fi'alihi. Wanda aka ce siddiqu kenan man sadaqa, wanda yayi gaskiya, yayi gaskiya fi ma'ataqadihi, ga aqidar shi, aqidar shi ta ƙwarai, wa ikhlasihi, kuma da ikhlasin shi, ayyukan shi duka don Allah, wa iradatihi, da nuhi ne, manufar shi ta Allah, wa fi maqalihi, kuma yayi gaskiya ga ayyuka ne, bai faɗi sai abin da aga gaskiya, ko da bisa ga kai ne za ta biyo, ko da bisa ga uba ne, ko da bisa ga wa ne, ko ɗan uwa ne, ko wane ne, zai faɗi gaskiya. Wa fi maqalihi, ga maganar shi zai faɗi gaskiya. Wa fi fi'alihi, haka nan ga ayyuka ne zai aikata gaskiya, ba zai aikata ba komi sai abin da ya yi muɗabaka da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya zama mai gaskiya a cikin. To wanda a haka shi aka ce masa siddiq minan nabiyyin wa siddiqin. Wanda duk ya zama haka ya zama siddiq. An gane ko? Fa siddiqu idan man sadaqa fi mu'taqadihi wa fi ikhlasihi wa iradatihi wa fi maqalihi wa fi fi'alihi. Wanda duk ya zama haka shi aka ce masa siddiq, wanda yayi gaskiya a aqidar shi da ikhlasin shi da manufa tai da maganganu ne da ayyuka ne. Wanda yayi gaskiya ga waɗanga shi aka ce masa siddiq. Amma inda duk ba a samu gaskiya cikin waɗanga ba, to mutum bai zama siddiq ba. Kuma kun san wannan haɗa shi abu ne mai wuya, sai arziki daga Allah, sai wanda Allah ya zaba. Saboda haka suka zama masu daraja ta biyu, minan nabiyina was siddiqin wa afdalus sadiq siddiqina. To in an ka ce wane na an mahihici cikin siddiqai, saboda siddiqai na da yawa, siddiqai na da yawa. Yawanci siddiqai duk annabawa sun shigo, su an na farko. To waɗanda ba annabawa ba, in an ka ce wane ne mahihicin siddiqina alal itlaqi, magana guda, sai mu ce Abubakarin radiyallahu anhu. Abubakar, Allah da shi, shi an mafihicin siddiqai. Shi yasa aka ce as-siddiqul akbar, babban siddiqo kenan, shi an na farko in ka hidda annaba. Li'anna afdal al-umami, li'anna afdal al-umami hadhihi al-umma, saboda wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi ta al'ummomi duka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga al'ummar Annabi ita ce mafi ta al'ummomi duka. To mafi ce al'ummomi duka ita ce wannan al'umma. To wa abdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar radiyallahu anhu. Sannan mafihicin wannan al'umma, in ka hidda annabin wannan al'umma, da ka hidda annabi, to wanda ya fi kowa falala cikinsu shine Abubakar, Allah da shi. Don haka shine abdalus siddiqin, mahihicin siddiƙai kenan na wannan al'umma. Da ka da an, saboda haka sai a ce dai Abubakar shine mafihicin siddiƙai duka, saboda al'ummar Annabi su ne mafihicin al'ummomi. Sannan al'ummar Annabi bayan annabin ta babu kamar Abubakar Siddiq. Ashe kenan ana iya cewa Abubakar Siddiq shine mafihicin siddiƙai duka. Wa abdulus siddiqin alal itlaq, ba tare da kaidi ba, ba tare da babiya ba, wanda ya fi kowa zama siddiqi cikin siddiƙai shine Abubakar radiyallahu anhu, li'anna afdal al'umami hadhihi al'umma, saboda wannan al'umma ita ce mafihici al'ummomi duka. Wa afdalu hadhihi al'umma ba'da nabiyiha Abubakarin radiyallahu anhu. Sannan mafihicin wannan al'umma, wanda ya fi kowane daraja cikin wannan al'umma, wanda ya fi kowa cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa Amma ba'da nabiha, in ka hitar da annabi, shine Abubakar radiyallahu anhu. Wa siddiqiyya, wannan siffa ta siddiq, siddiqiyya, sifar ga ta siddiq, wato martabatun takunu lirrijali wan nisa'i, wani irin daraja ce da ake iya samu ga maza da mata. Ana iya samun namiji siddiq, ana iya samun mace siddiqa. Saboda haka daraja ce wadda ta ƙunshi maza da mata. Qala Allah ta'ala fi Isa ibn Maryam, annabi Allah ya ce game da Isa dan Maryam alaihi salam, wa ummuhu siddiqa, uwa ta yi siddiqa ce. Eh, an gane ko? Mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, suna cin abinci, amma uwar shi Maryam siddiqa ce. Ashe kaga wannan sifa ta siddiqiyya wata daraja ce da ake iya samun ta ga mata kenan. Kun ga Maryam alaiha salam ba annabi bace, ba manzo bace, amma ta sifantu da wannan siffa ta zama siddiqiya, ita ma siddiqa ce kamar yadda Allah ya faɗa. To wa qala shine ko minana wa yuqalu siddiqa bintu siddiqi Aisha radiyallahu anha. Sannan ana cewa siddiqa diyar siddiq, an gane ko? Ita ce Aisha, Allah da ita. Kaga ita ma Aisha ta sifantu da wannan sifa ta zama siddiqa, siddiqa bintu siddiq, bintu siddiq, mai gaskiya diyar mai gaskiya, ita ce Aisha radiyallahu anha. Wallahu ta'ala ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah ko yana yin baiwa ga wanda yaka son yi ma baiwa daga cikin bayin shi. To kaga Aisha tana cikin wadda Allah ya ma wannan baiwa ta zama siddiqa, an gane ko? Sannan Maryam alaiha salam tana cikin wadda Allah ya wannan baiwa ta zama siddiqa. Don haka sifa ce da aka iya samu ga maza, akan iya samu ga mata. Duk wanda ya tara wannan ma'ana, ya zama mai gaskiya ga aƙidar shi, mai ikhlasi, mai manufa mai kyau, mai gaskiya ga maganganun shi, mai gaskiya ga ayyukan shi, to ya zama siddiqi, in namiji ne in mace. An gane ko? To wa amma shuhada, shahidai fa, daraja ta uku kenan cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima, masu daraja ta uku su ne shuhada. Faƙila, su wane ne ash-shuhada'u? Aka ce humul ladzina qutilu fi sabilillah, waɗanda aka kashe su fagen daga, waɗanda aka kashe su saboda Allah, waɗanda aka kashe su wajen kariya addinin Allah, su aka ce ma shuhada. An gane ko? Qutilu fi sabilillah liqaulihi wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minhum shuhada. Allah ce don Allah ya sani, sani na bayyane, sani na bayyanarwa, ya san allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa yattakhidha, kuma Allah ya riƙa, minkum, daga cikin ku, ya riƙi a shuhada, shuhada shahidai kenan. Waɗanda aka kashe wajen addinin Allah su ne shahidai kenan. Wa yattakhidha minkum shuhada, Allah ya riƙi shahidai daga cikin ku. Kaga kenan duk wanda aka kashe wajen addini to shahidi ne, ba shahidi irin na 'yan Shi'a ba. Wakila al'ulama'u, an ce a'a, abin da aka ce ma shuhada'u su ne al'ulama'u, ba waɗanda aka kashe wajen yaƙi ba, a'a, malamai su ne shuhada. Mi dalilin mai wannan ra'ayi? Liƙaulihi ta'ala, shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shahidallahu, Allah ya yi shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta sai shi, wal mala'ikatu, shi ma mala'iku sun yi shaida, wa ulul ilmi, da ma'abuta ilmi, suna ma suna cikin shuhada'u. Allah ya yi shaida, mala'ikun Allah sun yi shaida, ulul ilmi, malamai, su ma sun yi shaida akan mi? Cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya yi shaida ba abin bauta sai shi. Mala'ikun Allah sun shaida ba abin bauta sai Allah. Malamai ma'abuta ilimi su ma sun shaida babu abin bauta in ba Allah ba. Don haka aka ce malamai su ne shuhada. Minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada.
Annabawa da siddiƙai da kuma shahidai su ne mallamai. Wa qila al ulama li qawlihi ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Faja'ala ahlal ilmi, sai Allah ya sanya ma'abuta ilmi shahidina bima shahida Allahu li nafsihi, suna masu shaida ga abin da Allah ya yi makai ne shaida da shi. Me Allah ya makai ne shaida da shi? Cewa babu abin bauta sai shi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Me Allah ya ba da shaida akan kai ne da shi? Cewa babu abin bauta sai shi. Allah ya ba da wannan shaida, mala'iku su ma, sannan mallamai. Wali anna al ulama yashhaduna lirrusul bil balagi. Kuma sannan abin da yasa aka ce ma mallamai shuhada, saboda su za su yi shaida ga manzanni cewa sun yi da sako. Eh? Al'ummar annabi suke shaida manzanni Allah sun yi da sako. Waɗanne al'ummar annabi? Cikinsu mallamai, mallamai cikin al'ummar su za su yi shaida da cewa manzanni sun yi da saƙon Allah. Eh? Mallamai su ka shaida ga manzannin Allah sun yi da saƙon Allah. Don haka kaga shahidai ne kenan. Wa alal ummati bit tabligi, kuma za su yi shaida ga al'umma cewa annabawansu sun ida musu sako. Bayan sun shaida manzannin sun yi da sako, kuma za su shaida akan al'ummomi, akan al'umma cewa an aiko musu sako kuma an ida musu saƙon. Eh? An gane ko? Walau qala qa'ilun al-ayatu amatun liman qutilu fi sabilillahi ta'ala walil ulama'i. To da wani zai ce a'a, maimakon a ce shin wai shuhada din ga waɗanda aka kashe fagen daga ɗaya aka nuhi saboda Allah, ko mallamai aka nuhi? To wani ya ce a'a, a duka, ya ce duka. Walau qala qa'ilun, da wani zai ce al'ayatu, wannan aya, amatun, gamamma ce, liman qutilu fi sabilillahi ta'ala, ga waɗanda aka kashe saboda Allah suka yi shahada, an kashe su wajen fagen daga, walil ulama'i, kuma da mallamai. Yace duka na. Maimakon a fassara ta ga shahidai waɗanda aka kashe fagen daga, ko a fassara ta ga mallamai da za su yi shaida ga al'ummomi cewa an ida musu sako, su shaidi annabawa sun yi da sako, maimakon a ce wannan ko a ce wannan, sai a ce a'a, duka ne. Don haka wato kenan minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada, annabawa da siddiƙai da shahidai. Shahidan nan su wane ne? Waɗanda aka kashe wajen yaƙi, wajen addinin Allah, da mallaman addini. Sai a ce duka ne. An gane ko? Eh. Walil ulama'i li'anna al-lafzu salihun lil wajhayn, saboda shi lafazin yana ɗauka wajahohin guda biyu duka, yana ɗauka kowane. Saboda haka in aka game aka ce duka ne, wala yatanafiyani, ba su kore juna. In an ce shahidai waɗanda aka kashe fagen daga, bai kore a ce mallamai. In an ce mallamai, bai kore shahidai. Saboda haka yana yiwa a game su gaba ɗai. Kenan sai a ce wa shuhada, da waɗanda suka yi shahada fagen daga, da mallamai da za su ba da shaida ga manzanni sun yi da sako, da za su ba da shaida ga al'ummomi an ido a man sako, ya game gaba ɗaya. Fa yakunu shamilan lillazina qutilu fi sabilillahi walil ulama allazina shahidu lillahi bil wahdaniyya wa shahidu lin nabi bil bala wa shahidu ala al ummati bi annaha bulligat. Yace to malam ya ce fa yakunu shamilan, sai kasance ya game, lillazina qutilu fi sabilillahi, ya hada waɗanda aka kashe wajen addinin Allah. Duk wanda aka kashe wajen addini ya shigo, an kashe saboda Allah, ya shigo cikin shuhada. Walil ulama'i, kuma ya hada da mallamai, allazina shahidu lillahi bil wahdaniyya, waɗanda suka yi shaida ga Allah cewa guda ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Kaga ulul ilmi suna shaida ga Allah bil wahdaniyya, cewa babu abin bauta sai shi. Wa shahidu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bil balagi, kuma suka ba da shaida ga cewa annabi ya yi da saƙo. Waɗanda ke ba da shaida cewa annabin Allah ya yi da saƙon Allah. Eh?
Sannan wa shahidu alal umma bi annaha bulligat, kuma suka ba da shaida akan al'umma cewa an ida musu sako. Ashe kaga kenan lalle mallamai suna da wani babban rabo na shuhada, suna masu shaida akan Allah guda ne. An gane ko? A shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Kaga suna shaida ga Allah bil wahdaniyya, cewa Allah guda ne. Sannan kuma suna shaida ga manzon Allah ya ida saƙon Allah. Sannan suna shaida ga al'umma an ida musu sako. To sai nau'i na huɗu na ƙarshe. Mala ya ce amma salihuna, amma salihai, fa innahu yashmalu kullal anwa'i thalathati sabiqa. Ya hada duk nau'o'in can guda uku da suka gabata, annabiyin wa siddiqin wa shuhada. Ya ce salihin duk ya game su. Duk annabi ai salihina, kuma duk siddiqi salihina, kuma duk shahidi salihina. Don haka wannan salihuna fa innahu yashmalu kullal anwa'i thalatha as-sabiqa wa man dunahum, da waɗanda ba su kai ga waɗancan nau'o'in guda uku ba, suna shigowa cikin salihai. Ba su kai ga uku ɗin can ba, su ba su kai ga darajar annabci ba, ba annabawa ba ne. Sannan ba su kai ga darajar zama siddiƙai ba, suna da inda sun ka samu ragi daga a ambacin siddiƙai, ba su kai ga wannan matsayi ba. Sannan ba su kai ga samun darajar shahidai ba, ba shuhada'u ba ne, amma kuma salihai ne. Kaga sun shiga cikin wannan daraja, amma ba su kai ga darajojin waɗanda suka gabata guda uku ba. An gane ko? Wato allazina qamu bi haqqillahi, su wane ne salihai? Waɗanda sun ka tsayu ga haƙƙin Allah, sun tsayu ga haƙƙin Allah. Kenan ba su shirka ko? Wa haqqullahi an yu'bada wala yushraku bi shay'a. Ba haƙƙin Allah ga abauta mai shi kadai ba. To sun tsayu ga haƙƙin Allah, ba su shirka. Eh? Wa haƙƙi ibadihi, kuma sun tsayu ga haƙƙin ibadi bayan Allah, ba su zalunta bayan Allah, ba su cin amana bayi. Eh? Wasalihuna hum allazina qamu bi haqqi Allahi wa haqqi ibadihi, lakin la alal martabati sabiqa. Ko ƙetare ne? To amma salihun fa innahu yashmalu kull al anwa'i thalathati sabiqa wa man dunahum fil martaba, da waɗanda suke ƙasa gare su ga daraja. Fal anbiya salihun wa siddiqun salihun wa shuhada salihun. Annabawa dai su a farkon salihai, ana magana salihi da farko ai annabi ne, don haka annabawa salihai ne. Siddiquna su ma salihai ne, sannan shuhada'u su ma salihai ne. An gane ko? To nusa an kai adafin su ga juna, wanda yake adafi yana nuna mughayara, wanga na da bambanci da wannan. Malam ya ce fa atafuha min babi atafil ami ala al khas. Yin adafin su ga juna yana daga cikin adafin abin da yake gamamme bisa ga abin da yake keɓantacce. Waɗannan da aka ambata na farko, duk waɗanda aka ambata baya gare su, su ne zama a ammu bisa gare su. Da an ce annabiyin, kaga annabawa, manzanni da ulul azmi. To waɗannan in aka dawo aka ce wasu siddiƙin, sun game da annabawan su a farko. Kaga siddiqu a ammu minan nabiyyi. An gane ko? Fa kullu nabiyyin siddiq wa laysa kullu siddiqin nabiyyan. Duk wanda aka ce annabi ne ai siddiqu ne, amma ana iya samun siddiqun ba da ba annabi ba, amma siddiqu ne. Saboda haka malam ya ce yana daga cikin adaful am alal khas. Sannan aka ce siddiqin, sannan aka ce shuhada, ka gani su ko kaga sun yi gamewa bisa ga siddiqin. Sannan salihun sai a ce sun yi gamewa don su duk uku ɗin ga sun shige ke ciki. An gane ko? To shine mala ya ce wato fal anbiya salihun was siddiqun salihun wa shuhada salihun, fa adafuha min babi adafil ami ala al khas, was salihun hum alladhina qamu bi haqqillahi. To mi at-ta'rifin as-salihin? Su wane ne as-salihun? Mala ya ce su ne waɗanda sun ka tsayu ga haƙƙin Allah, ma'ana ba su shirka ko?
Wa haqqullahi alla yushraka bihi shay'an, ga a bauta ma Allah, ga a tara Allah da komai, shi haƙƙin Allah ko a bauta ma Allah ga a tara komai da shi, to ba su shirka. Kaga sun ba Allah haƙƙin shi. Wa haqqu ibadihi, da haƙƙin bayan Allah, ba su zalunta bayan Allah, ba su cin amana, ba su sata, ba su zubar da jinin mutane, ba su duk abin da a haƙƙin bayi sun tsare. Al-muslim man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Kaga harshen su ya tsira, ba su bugun muminai, ba su zubar da jinin muminai, ba su yi ma muminai ƙazafi, ba su zagin muminai. Saboda haka ba su da haƙƙin bayi, sun tsare haƙƙin bayi, kowa suna ba shi haƙƙin shi. Lakin la alal martabati sabiqa, amma kuma ba su kai ga martaba ta wadda ta gabata ba, ba su kai ga daraja irin ta annabiyin da as-siddiqin da shuhada'i ba. An gane ko? Annubuwa wasiddiqiyya washahada, ba su kai ga daraja ta nubuwa ba, da siddiqiyya ba su kai ga daidaita ba, washahada da kuma ba su kai ga shuhada'u ba. Fahum dunahum fil martabati, ba su kai gare su ba ga daraja. An gane ko? Ga daraja ba su kai gare su ba, amma kuma su ma suna cikin waɗanda suke da yabo mai girma, tun da dai salihai ne, sun ba Allah haƙƙin shi, sun ba bayi haƙƙin shi, ba su zalunta bai, ba su zalunta Allah. Hadha sirat, wannan hanyar, allazi jaa bihi ar-rusul, wanda manzanni suka zo da shi, huwa siratu ha'ula'il asnaf al-arba'a, shine hanyar waɗanga sunfohi guda huɗu. An gane ko? Fa ghayruhum la yamshuna ala ma ja'at bihi ar-rusul. Kenan waɗanda ba huɗu ɗin gaba ba su tahiya bisa ga abin da manzanni suka zo da shi. An gane ko? Don haka as-siratul mustaqim shine siratul lahi, hanyar Allah. An gane ko? Hanyar Allah wanda yake manzanni, abin da manzanni suka zo da shi shine siratul lahi. Kuma wannan hanya ita ce ainihin wadda Ahlus sunna wal jama'a suke akan ta. Waɗanda an bisa ga hanyar ga na farko, annabawa, siddiƙai, shahidai da salihuna, akan ta suke. Saboda haka duk Ahlus sunna wal jama'a akan ta suke tafiya. Minana ba su kauce ma abin da manzannin Allah suka zo da shi. Kawai abin da ake so a gane kenan dai, miƙaƙƙiyar hanya wadda ke sadarwa da Allah zuwa aljanna ita ce hanyar annabawa da sun ka zo da ita, kuma Ahlus sunna wal jama'a akan ta suke. Wannan hanyar wanda yake waɗannan nau'o'i guda huɗu da Allah ya yaba duk akan ta suke. An gane ko? Ba su kauce mata. Hanyar Allah guda ce, ba ta da rarrabuwa. Inna wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanya ta miƙaƙƙiya. Annabi zane yayi, hadisi Abdullahi bin Mas'ud, annabi yayi zane miƙaƙƙe, sannan ya dawo gehe ya zana zanunuka hagu da dama, ya ce wa anna hadha sirati, ga hanya ta miƙaƙƙiya, shine musulunci kenan. Fattabi'uhu, ku bi shi, wa la tattabi'us subula, gakku bi wasu hanyoyi, waɗannan 'yan hanyoyin duka gakku yadda ku bi ko guda, fatafarraqa bikum an sabili, in kun bi ta za ta raba ku da hanyar Allah. Saboda haka shi hanyar Allah guda ne. Mina na alkitabu was sunna, ma jaa bihi rusulu, abin da manzanni suka zo da shi, shi kenan, shi a hanyar Allah. An gane ko? Maganar abin da manzanni suka zo da shi kuma mun riga mun yi bayani, shin annabin mu koko duk manzanni? Mun riga mun yi bayani abin da ake gaskanta manzannin da ba annabi ba gare shi da wanda a'a sai dai annabin mu kawai. Duk mun riga mun yi bayani a kan shi. Saboda haka hanyar Allah miƙaƙƙiya ita ce hanyar waɗanda Allah ya yi ma ni'ima. Su wane ne Allah ya ma ni'ima? Annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wannan hanyar ita ce Ahlus sunna wal jama'a suke a kanta, ba su karkace mata, ba su barinta. Don haka da kaga mutum bisa gare ta, to shi Ahlus sunna wal jama'a. Da kaga mutum ya kauce mata, to bai cikin Ahlus sunna wal jama'a. An gane ko? Sannan kuma ya shiga ɓatatta hanya. Duk hanyar da ta saba ma wannan hanya, to hanya ce wadda ba ta bullewa, ba ta hita, halaka za a yi bisa gare ta.
Saboda haka duk mai bin hanya to ya bi wannan hanya, hanyar Allah daidaitatta, miƙaƙƙiya, wadda in an bi ta sai a sadu da rahama Allah, in ko an saba mata kuma za a sadu da azabar Allah. Da an saba mata shi an halaka. Wannan ita ce hanya guda, ba ta da raraba. To menene nan muka tsaya ko? Al-imanu bima wasafa Allah bihi